Wallahi ba zai yi ba. Haka kawai? Kana ta bata mun lokaci akan wani dalili? Yanzu fa na je na ga likita, likita ya tabbatar min akan cewa ina da juna biyu.
Eh?
Har na wata 2.
To kina ji na? Abin da nake so yi, kin san dai al'amarin nan yanayin yanda yake. Kawai a lallaɓa a zubar da shi tun da kin ce juna biyu ne, wata nawa kika ci biyu ba?
A zubar?
A zubar mana.
A zubar da me?
Cikin.
Kai ka isa? Waye kai da ka isa ka sani in zubar da ciki? Laifi biyu fa kenan kake so aikata. To wallahi baka isa ba. Baka isa ka sani in zubar da ciki ba. Okay, rayuwata kake so ka lalata? To kai ka isa ka lalata min rayuwa? Ka bata min lokaci na tsawon lokaci ina zaman jiran ka kana yaudara ta?
Ni ɗin
Yanzu ka fito min da magana wai mu zubar da ciki? To ba zan zubar ba. Ka samo mafita. Ba zan zubar ba wallahi, ka isa.
kin san halin da matata take ciki. Sai an ɗaga, sai an kwantar, sai an juya. Yanzu idan na ɗauko lamarin magana auren nan, za a kira ni a mara adalci, za a riƙa maganganu. Kin dai san halinku na mata. A ce dama so larurar wani dalilin ne ma ya sa da ba a sina a cikin larurar ta so nake in yi wuf da ke yadda kike da kyan nan. Ki yi haƙuri. Babu wanda ya san da abin nan daga ni sai ke sai likita. Amma ni yanzu abin da nake nema alfarma ɗaya nake so ki yi. Ki samu wani ko gajiyayye ne ko mara ƙarfi ne ko aure ne na ɗan lokaci ƙalilan ku yi. Kuna yin auren nan to tafiya na ɗan tafiya kina tabbatar da kin sauka. Wallahi wallahi ki kaso auren ni zan zo.
Ina da su nake kula ka? Idan ina da su nake kula ka, ban da kowa, kai na sani. Ka samo mana mafita malam.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To ba zai yi ba. Wallahi.
Aurenki yana raina, ina son ki kima kin sani. Kuma ni ko gobe ba don wannan larura ba a ɗaura. Amma ni yanzu taimako ɗaya za ki yi mana. Rufin asirinki, rufin asirina. Idan asirinki ya rufu, asirina ya rufu. Ki samu wani ba za ki rasa masoya ba na sani. Ki lallaɓa mai ɗan ƙaramin ƙarfi, ki aure shi. Idan aka yi auren nan, wata ɗaya biyu uku ana sauka kika haife ko da sati ɗaya ne ni kashe auren. Ki zo ni zan aure ki. Ne miki wannan alƙawarin.
Wai ka ma san ma me kake faɗa? Wai me yasa tunaninka baya gaya maka gaskiya? Yanzu a wannan yanayin da ake ciki, a wannan situation da nake da shi a cikin jikina ina da ciki, wa zan je in samu ya aure ni? Kuma waye zan je in tunkara da irin wannan issue? Ka ga dan Allah dan Annabi kar ka bata min.
Ni in ce ba na son ki, ai ne wa Allah ƙarya.
To me yasa zaka ɗauko kana kawo wasu maganganu akan cewa idan ka ce zaka yi aure ba za a maka adalci, za a ce ba ka yi wa matarka adalci ba?
Haba.
Ni adalci ɗin kai mun? Ai ni ba kai mun adalci ba.
Kin san dai larurar da take ciki. Amma yanzu batun ki ce ba na son ki, haba Hajjaju. Mace mai kyau falleliya irin ki, munana ma ake kwashe su, barantana kyawawa irin ki. Ai da ka kula mummuna ta yi ma wulaƙanci Hajjaju, ai ka kula kyakkyawa. Haba da Allah.
Kana wani zuwa min da wata magana, wa zan je in samu? A wannan yanayin da ake ciki, wa zan je in samu da wannan ciki in ce ya aure ni?
Kina ji na? Kar ki zuba ɗin. Amma ni ko kuɗi ne zan ba mu mai ƙaramin ƙarfin da zai aure ki. Idan ya aure ki, ni ana auren kina haihuwa ke ba shi sati ɗaya. Wallahi ki fito ni zan ciki da ke.
Ba komai. Na san matakin da zan ɗauka. Tunda ni kake so ka wulaƙanta.
A'a, a'a.
Kar ka ji komai.
Kina ji na? Yi haƙuri. Wannan magana da kika ji ina yi, soyayya ki ce take mun gunci a zuciyata.
Ba Allah da Annabi ba.
Har kishi nake ki je ki auri wani ba ni ba. To don uban banɗakin kasuwa, ka isa ka nuna mutum ɗaya ka ce shi ya cike shi? Duk wanda ya zo ɗan abinsa yake bayarwa ya shiga ya tafi. Haka ni wannan ba zan lamunci wannan al'amari. Da ni kike.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya.
Shazali?
Na'am, Hajiya.
Lafiya?
Eh, lafiya dama kin yi baƙi ne kuma ina ta sallama na ga hankalinki ya ɗan tafi shi yasa.
Baƙi na yi kuma?
Sai ƙwarai kuwa.
A gaskiya ba zan iya ganin baƙi ba yanzu. Saboda ina cikin wani yanayin da ba zan iya sauraron kowa ba. Kawai ka je ka sallame su, na gansu daga baya.
A ce musu su tafi dai kenan sa dawo ko?
Ka ce musu tafi, yau dai ba zan iya ganin su ba.
To Hajiya.
Jimana.
Na Hajiya. Hajiya.
Idan ka sallame su, ka dawo ina so yi magana da kai.
To Hajiya. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa Hajiya sun tafi.
Masha Allah. Zauna mana.
Eh?
Ka zauna.
A nan ɗin?
Ba matsala. Ka zauna ba damuwa.
To Hajiya.
To, Shazali.
Na'am Hajiya.
Ka ji na ce ka dawo ina sai magana da kai ko?
Eh, kare kare. Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau. Na ce ba, idan ban manta ba kwanan baya kamar ka ce mun kun rabu da matarka ko?
Eh, ƙwarai haka ne. Ba ma tare gaskiya. Yau aƙalla shekara 3 kenan.
Ba ka tare da ita ka sake ta. To, amma Shazali me ya hana har zuwa yanzu baka yi aure ba? Shekara 3 fa ka ce kana zaune haka?
Hajiya a wannan yanayin da ake ciki mutum ai ba ya yi gangancin ɗauko aure ba. Rayuwa ta yi tsada abubuwa sun yi tsauri. Hajiya a wannan yanayin ma yadda nake ɗin nan Allah na tuba ai ina ma haka za ta samu. Ai da wahala abin da dai in ƙarasa a yadda nake.
Haka ne. Dan na san dai ba zai wuce ka ce mun maganan muhalli ko dan abin da ba za a rasa ba ko?
Gaskiya dai haka ne tunda ko ita ma da muke tare da ita dama a gidan haya muke kuma abubuwa suka zo suka ƙara tsauri.
Haka ne. Shazali idan ka samu macen da take da rufin asiri kuma ta nuna tana son ka za ta aure ka a yadda kake za ka amince? Shazali, ka kalle ni. Kallo na ce ka.
Na gani.
Yanzu Shazali idan na ce zan aure ka, za ka iya amincewa?
Ni Hajiya?
Idan na ce ina son ka da aure, za ka iya amince?
Hajiya, ai abin da kamar wuya ai tazarar da nisa Hajiya wane ni?
Kar ka ji komai. Ni zan ɗauke komai. Duk wani abin da ake na biki ne zan yi. Muhalli ne na san kake tunani a kai. Ina da inda za ka zauna. Duk wani shagalin biki ne zan yi. Kuma ba na so idan har abin zai kasance ya wuce sati ɗaya.
Hajiya, ba laifi. Amma dai in ba damuwa Hajiya a ɗan bani ɗan lokaci ko ba yawa in ɗan yi shawara ko waya ne in ɗan yi ɗan sanar in ɗan abin nan.
No, it's okay. Ka je ka yi shawara. Ka zauna ka yi tunani, amma tunaninka kar ya ɗau tsawon lokaci saboda ba na so abin ya wuce sati ɗaya.
To Hajiya, ba laifi.
It's okay, za ka iya zuwa.
To shikenan. Na gode, a tashi lafiya.
Sai an jima.
Tashi lafiya.
Thank you.
Tashi lafiya.
Yeah.
To, ka ji abin da ya faru Yahuza. Kuma ni magana ta Allah ta so ma ta ɗan rikita ni na shiga ruɗani matuƙa.
To me abin ruɗani a wannan magana?
A yanzu ina kallon yanzu ajiya kamar wannan Ka kalli yadda nake ina masinjan ta min ta irin wannan.
Eh.
Ya kake tunani?
Wato kai Allah ana cewa Allah ya yanka wa mutum kazar wahala fige ta ya zama lallai, wato kai ka fi son ka mutu kana figa. To in ba ka mutu kana figa ba, hajiya kamar wannan, mace kamar wannan, taima ta yi har ka zauna shawara.
Kuma fa ka zo da magana.
Haba, haba, haba mana.
Saboda hajiya mace kamar wannan ta kawo mata yin kanta. Ai ni abin ne na kalla sai in ga abin kamar.
Kamar me? To, abin da nake gani shine wato kai, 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 takaicin ya isa. To bari ka ji shazali. Billahi lazi idan ni ne na tsinci wannan dami a kala, ga mota, ga gida, ga ofis. Ai in rawar banjo ake zuwa a yi, hajiya ta zaɓa, billahi lazi ina mai tabbatar maka ka sake aka yi wata guda nan gaba za ka ji kiɗan janar a sama.
A'a ba wai kana nufin sai ka zagaye kamar yankan baya?
Ina magana yanka baya, ca kai ba baka so.
Ai ba ta ne ba na so ba, amma dai ina jinjina abin kamar dai.
To amma wa zai samu wannan yaƙi? Banda fa mun fa daɗe tare, billahi lazi ina iya cewa shaye-shaye ne, tsohuwar ƙwaya ka ce ta motsa.
Ba ka da dama.
Magana ta gaskiya. Idan ba mutum tsohuwar ƙwaya ta motsa ba, ta yaya za a yi wannan hajiyar taitayi ka yadda ka taso ba baka ce sami na wa ɗana ba? Ai biyayya da kanan hallan tsandan.
Idan na fahimta dai kana nufin kawai in ba da kai boriya.
Zauna wargi. Billahi lazi na gaya maka ni ka san a harkata ba nuƙu-nuƙu. To wallahi sai dai ka ji ana yi.
Wai kana nufin sai ka min yankan baya?
Na gaya ma an rawa ake zuwa a gaban ta zan je in taka.
Ai yanzu ka ƙarfafan gwiwa. Abin da za a yi mata shi zan kuma tun da wuri. Tun da na suka fara wannan magana in aka samu wani mai saurin hannun ma zai iya kewayawa kafin kai.
Wallahi wani lokacin idan kai wata saba likitar sai in ga wallahi ba da shazali ya dace ba, da hambali ya dace a sa maka. Nan ba muka yi ta tausayin abin da Rabi ta yi maka. ‘Yan shekaru zama kaɗan aka yi fur aka ce baka haihuwa. Muka yi ta jajanta maka suka yi ƙeƙashe sai da auren nan ya rabu.
Kai dai bari ai yanzu ina jin takaicin abin da Rabi ta yi.
Ka zo ka zauna yanzu kana zaman kwaram. Kuma wannan dama ta zo maka ka abin nan. In ma tararrabi kake yi sai a samu sassaƙen gujiya. Wai kai ta ‘ya'ya?
Ai ka zo da magana abin da za a yi tashi zan ɗan jira ni ma dan yanzu yanzu nan zan je in kora mata in ce ai sami ina wa ɗana ya bari in ɗan jira ni bari in dawo.
Amma nuni ka ce ba ka so.
Ai na ga waje wai an nuna ku ciya ba.
Amma alaikum salam. Shazali?
Da zuwa ne mai magana na ga kamar kuma tashi zaki ko?
Eh wallahi ina so in tashi ne yanzu haka.
Ko bari za mu yi sai gobe.
Zauna kawai. Lafiya?
Eh, dama hajiya akan maganan nan da kika zo da ita ne da na ce zan yi shawara. To, dama dai kuma shawara ta ba mai tsayi ba ce. Abinda dama yasa na ce zan shawara akwai wani kawuna kusan na san halin shi mutumin Bauchi ne. To shi ne na kira shi a waya nake masa bayani ga abin da ya bujuro na alkhairi. Kuma aka yi sa'a shi ma ya yi farin ciki da abin ya yi addu'a ya ce Allah wanzar da alkhairi. Shi ne na ce ai ba a bori da sanyin jiki gara in dawo in sanar da ke tun da wuri. Wallahi.
To ai alhamdulillah na ji daɗin jin haka daga gare ka. Na gode sosai. To kamar dai yadda na faɗa ma a baya na ce ma idan abin zai tabbata ba na so a ɗau lokaci.
Na'am.
Ina so a yi wannan abun ya wuce, kar ya wuce sati ɗaya.
To, to.
Yanzu dai dama abin da kake ji muhalli ne.
Eh, gaskiya ba mahalli.
To ina da wurin zama da za mu zauna ni da kai, kar ka damu.
Na'am.
Maganar sadaki kuma zan ba da sadaki saboda ka samu kai abin da ya kamata.
To masha Allah, masha Allah.
Sannan kuma zan sa maka wasu kudade a cikin account ɗinka wanda za ka ɗan biya bukatunka ta ɓangaren ka.
Na'am.
Wanda za a yi shagalin biki da shi, ko ba haka ba?
Kuma dai? To masha Allah.
Kar ka ji komai, na gode ne ma.
Ai ni ne da godiya irin wannan goma ta arziki haka, Hajiya.
Na gode sosai. Dan Allah da Annabi a ɗan san yadda za a yi a yi mu gama da wuri, ko?
To Hajiya, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Zan sa ma kuɗi account.
To Hajiya.
Na gode, thank you.
Na gode, na gode.
Na yi farin ciki fa.
To Allah ya wanzar da alheri.
Ango kenan.
To Allah ya saka da alheri, Hajiya.
Na gode. Thank you.
To a gaida gida sai to ba laifi.
Za mu yi magana. Okay. Thank you so much.
Allah ba mu alkhairi.
Yawwa.
Masha Allah. Amarya, amarya, to ai sai a buɗe fuskar ko? Hmm? Ina ta abu kamar dai wasa, gashi Allah ya tabbatar na ga zahiri. Ya kamata ki buɗe fuskar mu gama da wannan liyafar da aka shirya mun, sannan mu samu mu yi sallah mu gode wa Allah. A buɗe fuskar mana. Hmm? To na ga alama dai sai na buɗe fuskar nan. A a a a a a a a a. A a a a a a. Masha Allah.
Aikin budewa ne. Haka kawai ni ba za a buɗe mun kai ji daɗi ba, kawai sai a ce wani in buɗe.
Gaskiya dai. Dalli. Kai, gaskiya na cire tuta. Hmm? Wannan ni na tsinci dami a kala. Alhamdulillah.
Me shi gashi yanzu ni ce da kai ina ango da amarya.
Shi ne ai. Ai lamarin Allah haka yake.
Mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana wannan lokacin, sai dai mu ce wa Allah alhamdulillahi.
Alhamdulillah. Wannan rana ce wacce ta shiga cikin tarihi a rayuwata da ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Da gaske?
Sosai kuwa.
Ai na fi ka jin daɗi, na fi ka farin ciki.
Anya kuwa?
Da gaske?
Kanki dai kika sani. Ai wannan rana ce wacce ta shiga cikin tarihi a rayuwata.
Abu kamar wasa.
Kamar wasa gashi Allah ya tabbatar.
Ka san mene? Gashi nan dai na maka tanadi, ga su abinci, ga shayi nan. Ka san a ka'ida kai ya kamata ka kawo mun kaza na sayan baki, amma tunda yanzu abun nan ni na so a yi wannan abun, gashi nan dai na haɗa ma delicious.
Wato an yi saɓa ta juyata.
Sosai ma kuwa.
Maimakon a ce ni zan zo da kaza.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wato ni aka yi wa. To alhamdulillah. Kai liyafa.
Musamman na sa aka yi ma wayannan abubuwan.
To masha Allah.
To yanzu kaga in fara zuba ma abinci, ka ci abinci kafin mu yi sallah. Ka san dai ba za mu yi sallah da yunwa ba.
Eh gaskiya. Gaskiya ya kamata. Kin ga in muka yi sallah mun yi training abincin ya ɗan bi jiki kafin a kwanta ko?
Ka san sallah ma ba a yi shi sai ciki ya ɗauka.
Yauwa, don a samu natsuwa.
Haka ne. To shi kenan, bari na zuba ma.
Yauwa Hajiya. Zazu. Ai, ina ta kimtsawa wai. Kuma na ga kina da sauri.
Eh, sauri nake. Me ya faru?
Ba ofis ɗin zaki ba?
Ofis ne. Ya aka?
To ai tun da canza ni ba sai mu tafi ai ko?
Da da kai muke tafiya?
A, Tunda ai gida ɗin kin ga ba a buɗe muke ba, amma yanzu tunda muna haɗe ai kin ga
Da Allah dakata. Da me ka saba tafiya?
A ɗan sahu mana.
To sai ka je ka bi ɗan sahunka ka tafi. Tunaninka ni zan ɗauke ka mota mu tafi? Mu je ofis tare? You are not serious.
Hajiya,
Ba zan tafi da kai ba. Je ka bi ɗan sahu ka tafi kamar yadda ka saba tafiya. Ka ga tafiya ta, kar ka bata mu lokaci.
ya haka? Da ofis ɗin zaki kuma? Baran ƙarasa kimtsawa ma a natse kawai. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Hajiya.
Shazali?
Ai, kin sai yanzu na eh?
Wai ya aka yi na riga ka zuwa?
Wallahi Hajiya, kin san ana ɗan wahalar abin hawa. Don sai da na ɗan yi tattaki a ƙasa ma da ƙyar na samu mai ɗan sahun da ya ƙaraso da ni. Wallahi.
Amma Shazali?
Eh? Shazali na jikin ce? Shazali Hajiya.
Kana mamakin sunan ne? Kana da wani suna ne bayan wannan?
Eh, sunana ne. Haka ne.
To, baka san aikinka a wannan ofis ba?
Na sani, amma Hajiya, na ga tun da za ki fito na ce a ɗan rage min hanya don in samu in iso da wuri, kika ce sai dai in hau ɗan sahu.
Direbar ka ce ne? Shazali, ina so ka san wani abu. Kar ka yi wasa da aikinka a nan ofis. Matsayinka a gida daban yake. Matsayinka a ofis daban yake. Ka san aikinka. So kar ka yi wasa da aikinka. Aikinka a ofis shine ka riga ni zuwa ofis, ka zo ka gyara mun ofis kamun in karaso ofis. Ba wai ni in riga ka shigo a ofis ba. Imagine, duba yadda na zo na ga wuri. Ko ta ina dos. Kana expecting ni na share maka ofis din ne? Ni zan goge ofis?
Haka ne Hajiya, wai da na ga abubuwa ai sun ɗan canza yanzu, akwai ƴar ɗawainiya.
Da aka samu canjin, an samu canjin aikin ofis ne?
A'a.
To wani canjin aka samu?
Naga da iya masinja ne kawai, amma yanzu ai kin ga
Ka tashi daga aikin masinjan ne?
ai yanzu na ga an ɗan samu canji ko?
Ina ji akan masinjan ka kake har yanzu.
To haka ne, na yarda.
Kuma ka san abin da ya kamata ka yi a wannan ofis. Me ya kamata ka yi? To don Allah ka san aikin da za ka yi. Ka san aikinka. Kar ka yi wasa da aikinka. Matsayinka a gida daban, matsayinka a ofis daban. So ina so ka san da haka.
To Hajiya.
Ka dai kiyaye.
To Hajiya.
Kuma ina so ka san wani abu.
Na'am.
Daga yau, wannan kujeran ya fi ƙarfinka. Idan ka zo, kar ka zauna mun a kai. Wannan kujeran da kake gani na guest ne.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyadi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa.
ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.